Allah ya buɗe ƙirjinmu bisa musulunci. A yi ma wani yi wa kai ne, yi ma wani yi wa kai ne. Idan ka shirya mugunta da ƙeta ma al'umma, za ka faɗa ciki. Wannan lissafin da yawan mutanenmu shine ba su yi. Ma Nuruddin, yanzu sayan abinci a ɓoye, 'yan kasuwa suna yi, ma'aikatan gwamnati suna yi, 'yan siyasa suna yi, 'yan majalisu suna yi. Jama'a, kun fahimta? Yanzu kowa damuwansa, banda wadda Allah ya ji kansa da rahama, ya sayi abincin shi ma ya ajiye sai ta yi tsada. Har wadda ba yi da alaƙa da harkar, kamar dala ce, har wadda bai taɓa kashe dalan ba yanzu shi mana neman kuɗi ya sayi dala ya ajiye. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kuna azabtar da al'ummanku ne da hannunku. Wancan ya sayi shinkafa ta miliyan 100 ya ajiye, wancan ya sayi ta miliyan 50 ya ajiye, wancan ya sayi ta miliyan 200 ya ajiye, wancan ma ya saya. Har wadda ba shi da alaka da harkar abincin yanzu ya shiga ya nemi kuɗi ya saya yana ajiyewa. Yanzu kasuwanni ake bi, har gonaki ana bi a saya a je a taskance. To ina ce dai ku ne da ku zo ku saya in yayi tsadan. Jama'a, mun fahimta? To matsalar shine shi yau yana ganin yana da dama, bai san gobe damar za ta shiga hannun wa'yansu lokacin shi kuma ya yi ritaya ba. Ka gane maganan? Ai yanzu yallaɓoi, damar da kuka samu kuke azabtar da jama'an, ai kujerar da kake kai in gwamna ne, wani ya yi gwamna a jihar ka kafin ka gama secondary school. Ya tafi ko bai tafi ba? Kana jin duka 'ya'yansa sun mutu ne yanzu? Kana jin duka jikokinsa sun mutu ne? Kai kafin ka zan famsed, wani ya hau kujeran da kake kai din tun kan ka gama primary school. Haka ne ko ba haka ba? Haka kai ma da 'ya'yankan da ku zo ku sauka a kan wannan gwamnatin, waɗansu su hau. Abinda kuke na sayan abun ku ɓoye, su ma su saya su ɓoye, ku ma ku ɗanɗana ku ji. Wauta ne. Ai ganin yadda yau rayuwar al'umma take yanzu fa, ka duba, yanzu ba a gama buge shinkafa a gona ba, amma har yanzu ta yi cak a 900. Yanzu fa wani gonan ba a gama ɓare masaran ba, sun tsayi da ita a haka, kowa na saya ya je. To ina da 'yan ƙasan ne za su shiga cikin wannan azabar? Yanzu akwai wayewa anan? Kai da Allah ya mallaka maka miliyan 100 mallakarka, ya kamata ka sarrafa dukiyarka yadda wani zai shiga kunci. To duk suga da kuka gani da sauransu nan ɓoyewa ake ta yi. Wani kuma dan tsabar mugunta yana jiran ma Ramadana ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, yana jiran Ramadan ne. Eh, to amma kai yanzu wannan mummunan nufi da kake da shi, baka tunanin kafin kakar kasuwar Ramadanan ta kama kuma kana kwance a kabarinka? Baka tunani? Saboda ka, Alhaji Aliyu, kai tunani yau in kana da dama kace za ka kuntata ma wani, kace za ka kuntata ma wani, gobe daman ba a hannunka take ba. Gobe damar ba a hannun wani take. In ma kai ka tsallake saboda kana da wadata, 'ya'yanka ko jikokinka za su zo su ɗanɗani kuɗarsu a hannun wasu. To amma idan ka tausaya wa bayin Allah, Allah sai ya kawo wanda zai tausaya wa naka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Duk wannan tsada da kake ganin abubuwa suke yi da yawa, wannan ɓoyewa da ake yin shine da idan gwamnati ta ce za ta fito da dala, akan ɗan razana masu shi a hannu su fito sai ta sauka. To yanzu ko an yi wannan maganan ma su suna riƙe da kayansu. In ta sake kuma su saya, ita ma su ajiye. Haka ne? Eh, haka ne. Abincin gonaki ake bi, cikin gonaki ake bi a saye shi, cikin gonaki ake bi a saye shi, a je a ajiye shi. To mutanen garinku ne, mutanen garinku ne, mutanen ƙasarku ne, waɗansu kuma sun fita sun zaɓe ku. In ba lalacewa ba, mai haya mai haɗa ɗan siyasa da sayan shinkafa ya je ya ɓoye, wai shi ma ya sayar? Ya jama, mun fahimta? Ba laifi ba ne ya yi kasuwanci, Amma mummunan sabon Allah ne ya jefa al'ummansa a cikin kunci. Amma dai in damar yau tana hannunku, gobe za ta tafi. Gobe za ta tafi. Tun da dai ai akwai waɗanda lokacin da suke da daman ku ba ku da daman. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wani lokacin da gwamnatinsu take ci, kai kai ɗan aika ne. Haka ne ko ba haka ba? Yau kuma ku ne kuke da damar, gobe za ta wuce, wasu su ma da su zo wajen. Wa kadhalika nuwalli ba'd zalimina ba'da. Saboda ka jama'a mu ji tsoron Allah. Ka dubi yadda rayuwar al'umma take ciki. Ka dubi yadda rayuwar al'umma take ciki. Ka dubi yadda rayuwar al'umma take ciki. Mu ji tsoron Allah. Idan ka tausaya wa bayin Allah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa, wadda ke sama ya tausaya muku, wa kenan? Allah. Allah. Ku fito da abun kasuwa sai yayi sauƙi, al'ummarku sai su samu sauƙi. In suka muku addu'a sai Allah ya karɓa. Allah ya samu dace. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda. Allah ce kar ku kusanci dukiyar maraya da nufin za ku ci ta ta hanyar zalunci har sai lokacin da suka girma suka kosa suka mallaki hankalinsu. Allah ce sai ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. To sai mu kwana a nan, sai sati mai zuwa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.